Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 14. Yana karanta bayanan, a ransa yana jinjina kyanta, karab idanunsa suka kai kanta. Sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Cikin sauri ya sake mayar da idanunsa kan Aminiya, tabbas ko shakka baya yi ita ce. Wani irin farin ciki ya lulluɓe shi, shikenan kakarsa ta yanke saƙa, lokacin arzikinsa ya zo. Cikin sauri ya fita ya ɗauki lambar da take ƙasan hoton, ya kira ta ta ringing ba a ɗaga ba. Ahmad suna meeting shi ya hana shi ɗaga kiran. Ganin ana ta kira ya sa ya nemi alfarmar ɗaga wayan, sai dai ya bar ɗakin taron sannan ya kira lambar. Cikin sauri ya ɗaga kiran. Yallaɓai, barka da yau. Yauwa, barka dai. Dama yallaɓai na ga ana cigiyar wata yarinya ne. Ina mai farin cikin shaida maka, na ganta. A kiɗiɓe Ahmad ya ce, da gaske ka ganta? Wallahi yallaɓai ba ƙarya, na ganta da idanuna. Yanzu haka tana nan gidan abinci na nan babban birnin Fatakwal. Ok, ni ma yanzu haka ina cikin Fatakwal. Daidai ina kuke? Nan ya kwatanta masa gurin. Ok, gani nan zuwa, don Allah kar ka bari ta bar gurin. Kar ka damu ranka ya daɗe, za ka same ta, ka dai cika alƙawari. Kar ka damu, ba zan saɓa ba. Yana katse kiran ya ga Dr. Muhin a bayansa. Yawa Dr. Muhin, yanzu nake so na kira ka. To gani, ni ma kai na fito dubawa. Na ga har an gama meeting baka dawo ba. Haka ne, don Allah wani taimako nake nema a gunka, saboda kai ɗan gari ne. Ya kwatanta masa gurin. Ok, ai ba nisa daga nan zuwa can. Cikin motar Muhin suka nufi gidan abincin. Sanda ɗan saurayin ya nufi gurin da take, hankalinsa ba ƙaramin ɗagawa ya ba, ganin bata gurin. Nan fa ya dinga dube-dube bai ganta ba, ya fito da sauri. Cikin sa'a ya hango ta ƙarƙashin bishiya tana zaune, ta yi tagumi hannu biyu, ya yi wata irin ajiyar zuciya, ya ɗan zauna nesa kaɗan da ita, amma idanunsa da hankalinsa duk yana kanta. Ta ɗora kanta a tsakanin ƙafafunta, tunani take yanzu ya za ta yi, ina za ta nufa. Hakanan ta ji tana son ta koma gida. Karo na farko, wannan gararan bar ta ishe ta, kamar maragata, sai dai furucin abbanta ya dawo mata tamkar yanzu yake furtawa, ko bayan raina ban yafe ba, idan har kika zo gidan nan. Wani irin kuka ya zo mata gwanin tausayi. Suna zuwa Ahmad ya kira saurayin a waya, bayan ya ɗaga Ahmad ya ce, gani na iso. Ok, ka fito, ai gani kusa da ni kuka yi parking. Bayan sun yi musabaha ya ce, tana ina? Ka ganta can a zaune ƙarƙashin bishiya. Cikin azama Ahmad ya nufi gurin, jin tsayawar abu akan ta yasa ta saurin miƙewa cike da tsoro. Ganinsa ta yi a gabanta, ba ƙaramin ƙara firgicewa ta yi ba, ta gwalo idanu tana masa kallon mamaki. Ya sa hannunsa cikin aljihu yana kallonta cike da ƙauna, kafin ya ce, kin yi mamaki ko? Baki taɓa zaton zaki ganni a wannan lokacin ba ko? Amal ji ta yi bugun zuciyarta na ƙaruwa tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito. Cikin azama ta juya da niyyar guduwa, cikin azama ya sha gabanta kamar za su haɗe, har suna jiyo numfashin juna. Me yasa Zainab kike ƙoƙarin guduwa? Baki farin ciki da ganina ba ne? Ta sunkuyar da kai ba tare da ta iya cewa komai ba. Ina roƙonki dan alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki amince ki zo mu tafi ba tare da na tilasta ki ba. Ko ba komai Ahmad ya fi ƙarfin ya nemi agunta ta kasa yi masa, ballantana ya haɗa ta da fiyayyen halitta. Kin amince? Ta girgiza kai alamar eh. Na gode, ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi da farin ciki marar misaltuwa. Hannunsa cikin nata ya riƙe, gani yake tamkar za ta gudu. Ƙoƙari take ta cire hannunta daga gare shi, ya kai bakinsa daidai kunnenta tamkar mai raɗa. Ki haƙuri, ba zan iya raba hannayen nan ba, dan gani nake za ki gudu ki bar ni. Allah ba inda zan je, ka yarda da ni, ta faɗa cikin sanyin murya. Ta ya zan yarda bayan kina kallo na a gidan yaya Alhaji, amma kika ɓoye mun kanki? Shiru ta yi ta kasa cewa komai a ranta tana mamakin yadda aka yi san hakan. Sai da ya kai ta mota sannan ya dawo. Ya sunanka? Hafiz. Sannu Malam Hafiz, na gode sosai da dawo man da farin ciki na da kai. Ga alkawarin da na yi. Ya rubuta shige miƙa masa, ya karɓa cikin farin ciki sai godiya yake. Ba komai, idan ma kana da wata buƙatar, ina maraba za ka iya kira na. Ga kuma kati na. Daga nan suka yi sallama yana ta zuba masa addu'a. Dr. Muhim ya ce, to Dr. Ahmad, ina muka nufa? Mu je masauki. Sai bayan da ya kai ta ɗaki ya ce, ina zuwa, ba daɗewa zan yi ba. Ta girgiza kai. Wai ba za ki mun magana ba, sai dai ki ta mun maganar kurame. Ta sunne kanta cikin mayafi tana murmushi. Gyaɗa kai kawai yayi ya fice zuciyarsa kal. Dr. Muhim ya ce, wai mutumin wannan fa wace ce? Na ga farin ciki wanda ban taɓa ganin irinsa a tare da kai ba. Wani murmushin ya sake yi kafin ya ce, Zainab, Amal kenan, ita ce farin ciki na Dr. Muhim, ita ce yarinyar da na fara so a rayuwata. Har wannan lokacin ban ga 'yar da nake so da ƙauna kamar ta ba. Ya ba shi kaf labarinsa da na Amal.
Dr. Muhin ya jinjina labarin tausayi fal a zuciyarsa. Gaskiya mutumin nawa na tausaya maku, musamman Amal. Amma gaskiya mahaifin yarinyar nan bai yi mata adalci ba. Wallahi kuwa dan dai kawai mahaifi na mahaifi. Allah da sai na kai shi ga hukuma. Gaskiya ne, ina taya ka murna. Allah ya nuna mana ranar da za mu sha biki. Amin abokina, na gode. Abinci mai rai da lafiya suka sayo mata tare da dogayen riguna na kanti masu kyau. Dr. Muhin ne ya biya kuɗin, bayan da Ahmad bai yi ba ya ce shi zai biya kuɗin, dole ya haƙura. Daga bakin ƙofar ɗakin suka yi sallama da Dr. Muhin, ko da ya shiga zaune ya tarar da ita, tana lazumi da casbinsa da ya bari akan gado. Shi ma kayan ya ajiye akan gado ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Yana idar da sallah a lokacin ta gama lazumin ya ɗauke casbin, sai bayan da ya idar da lazumin ta gaishe shi. Ina wuni? Lafiya ƙalau Zainab, ya zaman kaɗaici? Ai babu, tun da ka fita ƙur'aninka na ɗauka ina karatu. Kin kyauta, da fatan dai kin mana addu'a. Eh, ta faɗa tana murmushi. To, faɗa min wace kalar addu'an kika yi? Ta ɓoye kanta a tsakankanin ƙafafunta tana murmushi. Shi ma ɗin murmushi ya yi. Zainab ɗin na nan a yanda ya santa bata sauya ba. Shikenan, taso ga abinci. A'a, na ƙoshi. Ya harare ta cikin wasa yana faɗin. Kin ma isa? Ki taso ki ci, idan ba haka ba yanzu nan na yi maki ɗore. Ta ɗago fuskarta da sauri ta ɗan kalle shi, san ba alamar wasa a fuskarsa. Hakan ya sa ta matsa kusa da abincin, amma ta kasa koda loma ɗaya saboda tsananin kunyarsa da take ji. Kula da hakan da ya sa ya miƙe. Idan ni ne ya sa ba za ki ci abincin ba, na tashi, amma wata rana ai dole za ki ci tare da ni. Ya faɗa yana murmushi tare da ficewa. Ita ma murmushin ta yi wani irin farin ciki take ji, sai dai tuna Fadila ya sanya jikinta sanyi. Dama yunwar take ji sosai, don haka bata yi wa cikinta ƙwarro ba. Yana zuwa falo ya kira MD bayan sun gaisa ya ce, Ranka ya daɗe, ina neman wata alfarma ne. To, me ya faru ne? Wallahi wani uzuri ne mai ƙarfi ya taso man, shi ne nake so a mallamun yi na dawo yau. MD ya yi shiru kafin ya ce, Shikenan, za ka iya dawowa. Na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Amin, ba komai. Daga nan suka tattauna akan wasu abubuwan, daga bisani suka yi sallama. Sai da ya kwatanta ta idar da cin abincin sannan ya shiga ɗakin. Ya miƙo mata kayan da ya sayo mata. Ga su, ki shirya, zan ɗan fita na dawo. Ta sa hannu biyu ta karɓa tana godiya. Bai dawo ba har sai da aka yi sallan isha. Bayan ta yi masa sannu da zuwa ya ce, Sannu Zainab, na bar ki ke kaɗai. Ba komai, ta faɗa tana wasa da ƙasan hijab. Ga abincin nan ki ci, kuma ba na son musu. Yana faɗan hakan ya janyo jakar kayansa, ya ciro jallabiya faratas da dogon wando, ya wuce toilet ya yi wanka. Bayan ya fito cikin shirinsa ya zauna a ɗan nesa da ita, ya ce, Zainab, na so mu tafi yau, shine na je na yanka mana tiket, ba jirgin yamma, sai taran dare zai tashi. Kin ga kafin mu isa Abuja har mu tafi Gusau, dare yayi sosai. Amma gobe ƙarfe 7 za mu bar nan, gara mu tafi ido na ganin ido. Jin ya ce za su Gusau ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta kasa sai kuka. Kukanta ya matuƙar ɗaga masa hankali, har bai san sanda ya je gare ta ba, ya rungume ta tamkar zai mayar da ita ciki. Ko me ya tuna oho, janye ta yayi daga jikinsa, ya koma gefe zuciyarsa na masa suya. Zainab, me ya ɓata maki rai a cikin maganata, da har zai sake zubar da hawaye? Amal bata san sanda ta haɗiye kukanta ba, sanda ta tsinci kanta a jikinsa, saboda tsananin tsoro. Ganin ya janye hakan ya sa ta farin ciki da godiyar Ubangiji. Ganin yadda ya nuna damuwarsa ya sa dole ta faɗa masa. Dama na ji ka ce za mu je Gusau ne, to ba kya son zuwa ne? Eh, ni dai gidan mami zan koma. Bai san sanda ya ɓalla mata harara ba. Wajen Mujahid za ki iya cika burin nasa? Ka yi haƙuri, ba nufi na kenan ba. Ta faɗa tana mai zubar hawaye. Duk sai jikinsa ya yi sanyi, bai san sanda ya furta mata hakan ba, yana matuƙar jin tsanar Mujahid ne. Ki yi haƙuri Zainab, amma ba za ki je can ba. Gida za ki, wannan rayuwar da kike ta isa haka. To amma ai shi ya ce karna. Ya katse ta. Duk na san komai. Sam ki daina tunanin duk abin da ya faru a baya. Insha Allahu ko kin je Abba zai yi farin ciki da dawowarki. Kin ji? Girgiza kai ta yi alamar eh. To ban yi labarin abin da ya faru tsakaninki da Mujahid har zuwan ki nan. Ta ba shi labarin kaf abin da ya faru har zuwan ta garin nan. Ya jima yana jinjina labarin mamaki fal a tare da shi. Ta ya daga Abuja zuwa Fatakwal da kafa, lamarin da mamaki dole akwai ayar tambaya. Maganar ta dawo da shi daga tunanin da yake. Ya mutu ko? A'a, bai mutu ba, yanzu haka yana asibiti. Ta sa bayan hannunta tana share hawaye. A ranta tana mai gode wa Ubangiji da bai mutu ba. Ya miƙe yana faɗin, ki kwanta ki barci, dare yayi, ni zan je falo. Har ya buɗe ƙofa zai fita ya ji ta ce, baka ci abinci ba. Ita kanta bata san sanda ta faɗa ba. Ta dai san abun yana ranta, ta kuma damu ganin tun dawowarsa ko ruwa bata ga ya sha ba. Dawowa ya yi zauna kusa da ita cikin farin ciki. Kina so na ci ne? Ta gyaɗa kanta cikin kunya. Ganin ki yasa na kasa cin abun kirki.
Amma tun da kina so, zan ci. Wanda ta ci ta rage shi ya zauna ya cinye. A ransa yana mai addu'ar Allah ya nuna masa ranar da zai ci tare da ita. Ahmad kwana ya yi sallah yana mai ƙara gode wa Ubangiji da bayyana masa farin cikinsa da ya yi. Ita kanta Zainab bata runtsa ba, tana gaban Ubangiji. Washe gari ya sallama da abokanan aikinsa da ke ta mamakin dalilin tafiyansa, wanda san bai bari suka ga Zainab ba. Dr. Muhim ya kai su tashar jirgin sama yana wa Ahmad tsiya. Kaduna suka sauka, suna zuwa ya ɗauki shatar mota suka nufi Gusau. Sanda suka iso Tsafe hankalinta ya ƙara tashi. Wani ɓangaren tana jin farin cikin sake kasancewa a cikin mahaifarta. Tsoro da zulumi sun hana farin cikin ta sakewa. Kukanta yana ɗaga hankalin Ahmad. Ji yake ina ma yanzu tana matsayin matarsa. Da ya rungume ta ya share mata hawaye, ya lallashe ta. Sai dai ba damar hakan. Ya fara magana cikin lallashi. Zainab, ina roƙonki don girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki haƙuri, ki daina kukan nan haka. Ki kwantar da hankalinki. Ba abun da zai faru sai alkhairi. Ki sa hakan a ranki, kin ji? Ta girgiza kai alamar eh. Yauwa, ko kefa, na fi so na barki cikin farin ciki, haka ne kwanciyar hankalina. Haka da ya yi ta lallashinta har sai da ya tabbatar da hankalinta ya kwanta. Ƙofar gidan dab suka tsaya, sai bayan da suka tsaya ya ɗauki wayarsa ya kira Maryam. Maryam dawowarta kenan daga makaranta, littattafanta kawai ta ajiye, Sadiq ya miƙo mata waya. Yaya Maryam, ana kiranki a waya. Ta karɓa, ganin Yaya Ahmad ne kamar yadda ta sa masa, ya sa ta yi saurin ɗaga wayar. Bayan ya amsa sallamar da ta yi masa ta ce, Ina kwana ko ina wuni? To, duk wanda kika zaɓa ƙanwata. Ta yi murmushi kafin ta ce, To ina wuni, tun da 12 ta yi. Shi ma murmushin ya yi. Lafiya ƙalau, ya gida ya karatu? Lafiya ƙalau alhamdulillahi. Ya naka aikin? Alhamdulillah, kina ina? Ina gida, yanzu na dawo makaranta. To sannu da dawowa. Yawwa, to albishir nake da shi, amma ba zan faɗa ba sai kin bani goro na. Cikin zakuwa ta ce, Kai yayana, to idan ka faɗa mun ko me kake so zan baka. Alƙawari, na ɗauka. Ta faɗa cikin sauri. To shikenan, ki fito ƙofar gida ga yaya Amal nan. Wani irin ihu ta yi da ya sa shi saurin janye wayar daga kunninsa yana dariya. Amal ta zuba masa idanu tana kallo, cike da mamakin a inda ya san Maryam. Ya hure mata idanu. Wannan kallon fa? Ta yi saurin janye idanunta cike da kunya. Zainab, Zainab, kunya, ya faɗa yana murmushi. Shikenan, zan tafi, sai kin ji ni a wayar Maryam. Na gode sosai marar adadi, ba godiya tsakaninmu, sai kin ji ni. Ta fita motar, inda direban ya fito mata da kayanta da tsarabar da ya yi mata. Ihun da Maryam ta yi ya sa Umma da iya fitowa kicin suna faɗin. Lafiya Maryam? Umma, yaya Amal ta dawo? Ke Maryam, ba na son ƙarya fa, wa ya faɗa maki? Wallahi da gaske Umma, wanda ya sa sanarwa har nake faɗa maki mun yi waya. Ai gaba ɗayansu suka rankaya, fitowarsu ta daidai da wucewarsu Ahmad. Maryam na zuwa suka rungume juna cike da farin ciki. Nan fa almajirai duk aka taso aka yayyabe ta, da ƙyar suka samu hanyar shiga cikin gida. Ikon Allah, Amal ashe za mu sake saduwa? Cikin murmushi Amal ta ce, Wallahi kuwa Umma. Muhammad ya ce, Yaya Amal, ina kika je kika daɗe? Baya ga murmushi bata iya cewa komai ba. Ko kafin ka ce me, ‘yan uwa da abokan arziki duk an cika gida, ana ta yi wa juna barka. Ganin yadda ake ta farin cikin zuwanta, hakan ba ƙaramin faranta mata yayi ba. Sai dai ɗaya ɓangaren tana jin fargaba, domin bata san yadda abbanta zai karɓe ta ba. Baba ƙarami yana zuwa faɗa ya hauta da shi. Ja'ira, da ya ce ki bar masa gida, me yasa ba za ki zo gidana ko na sauran iyayenki ba? Za ki kama ki bar gari, kika samu cikin tashin hankali. Ko yaya kaɗai ne ya haife ki? Amal ta yi ƙasa da kanta idanunta na fitar da hawaye. Baban ya Amir ya ce, Ko ma dai me ya riga ya faru, sai mu gode wa Allah da ya sa ta dawo gare mu cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Goggo ta ce, Haka ne gaskiya, alhamdulillahi. Baba ƙarami ya ce, Ba mu labari, a hannun wa kike? Nan take ta ba su labari kaf har zuwan ta Fatakwal da haɗuwarsu da Ahmad, sai dai bata faɗa musu a ƙafa ta je ba, ko me yasa oho. Nan fa kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa, ana ta wa mutanen godiya da sa albarka, suka kuma gode ma Allah da Mujahid bai samu nasarar ketawa ‘yarsu haddi ba. Lallai dole ne mu nemi yaron nan mu yi masa godiya. Sai baya da aka yi kiran azahar, sannan fa maza suka yi masallaci. Har dare ‘yan uwa da abokan arziki ana ta zuwa, sai 11n dare ta samu kanta, wanka ta yi tare da shirin kwanciya, har ta kwanta Maryam ta ce, La, yaya Amal, kin ga yaya Ahmad ya yi ta kira san ban kula ba. Ayya, ina kika bar wayar ne? A nan na barta, bara na kira shi. Cikin sauri ta ce, A'a, ƙyale shi har ya ƙara kira. Haba yaya Amal, don Allah ki bari na kira shi, kawai ki ƙyale shi. Ta faɗa tare da gyara kwanciyarta, amma har ga Allah ba don ta yi barci ba, yana ranta duk taron jama'ar nan hankalinta yana kansa.
Sai dai ba za ta iya kiransa ba. Ahmad yana barin unguwar su Amal, gidansu ya nufa. Bai tarar da Momi ba, sai masu aiki ya tarar. Bayan sun gaisa, "Sannu da zuwa autan Hajiya. Yauwa, baba, mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau." Zai wuce ɗaki ta ce, "Ai Hajiyan ba ta nan." "To, ina ta tafi?" "Ta je nan bayan mu gidan gaisuwa." "Ayya, Allah ya ji kan musulmi. Amin." Daga nan ya ajiye kayan a ɗakin, ya wuce ɗakinsa. Barci ne sosai a idonsa. Bai jima da kwanciya ba barci ya awon gaba da shi. Momi na dawowa ta ga ɗakinsa a buɗe, ta ɗan leƙa, ta gan shi a kwance yana barci. Ta shiga cikin gida tana mamaki. Baba ta yi mata sannu da zuwa. Bayan ta amsa ta ce, "Ashe baƙon safe muka yi?" "Eh wallahi, ai baki jima da fita ba mai gidan nawa ya iso." "Ai kam, ai gashi can sai barci yake," ta faɗa tare da shigewa ɗaki. Sai Azahar ya farka. A gurguje ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala. Masallacin ƙofar gidansu ya nufa. Yana zuwa kamar shi ake jira aka tayar da sallah. Sai wajajen 3 ya bar masallaci. Yana zuwa ya tarar Momi har ta haɗa masa abinci. "Momi, na zo ba kenan," ya faɗa yana zama. "Eh, ai na je ɗakin naka kana barci, tafiya ba ko sanarwa." "Wallahi Momi, wani uzuri ne, amma a yi haƙuri." "Amadu, kana wasa da aikinka, da lokacin aiki da ba na aiki ba, da ka bushi iska sai ka kamo hanya. Idan an ma magana sai ka ce uzuri. Ba ruwana, kai da dadinku ne. Ki yi haƙuri Momi," ya faɗa cikin damuwa, ta ɗan sassauta. "Ai shi kenan, ya wuce, ka dai dinga kulawa da aikinka." "Insha Allahu zan kula Momi." "Shi kenan, Allah ya ma albarka. Ga abincinka nan." Yana cin abincin suna firarsu irin ta da mahaifi. Bayan ya idar da sallar la'asar ya yi lazimin yamma, ya ɗauki wayarsa ya kira Maryam. Kira kan kira ba ta ɗaga ba, duk ya damu. Ya damu ya ji muryarta, hakanan dole ya haƙura. Ya bar gidan ya nufi gurin aikin Amir. Yana zuwa suka tafa. "Mutumin nan yawo ya ma yawa. Yaushe a gari?" "Yau da safen nan." "An zo lafiya ya amarsu?" "Alhamdulillah, lafiya ƙalau." A ransa ya ji tausayin Fadila, har ga Allah sam ya manta da ita, duk sai ya ji bai kyauta ba. Ya samu guri ya zauna. "Ya ‘ya'yana, lafiyansu ƙalau suke. Ya abokina, an dace?" Ya faɗa yana mai buɗe firji, ya ɗauko mai lemu. Bayan ya koma gurin zamansa, Ahmad ya ce, "Alhamdulillah abokina, babban dacewa kuwa, yanzu haka maganar da nake ma tana garin nan gidan iyayenta." "Haba dan Allah." "Wallahi kuwa, kai gaskiya na yi murna, alhamdulillah. Ba ni labari, ya aka yi aka ganta?" Ya ba shi labarin duk yadda aka yi. "Ikon Allah, Allah abun godiya, shi yasa na ganka fes, farin cikin da na jima ban gani a fuskar nan ba, ya yalwata a tare da kai." Ahmad ya murmushi. "Bari Amir, rashin abun da kake so ba shi da daɗi. Ai tun da Allah ya sa an ganta, yanzu sai mu yi fatan ta kasance matarka." Ahmad ya nisa. Kafin ya ce, "Amin, ka taya ni addu'a, Allah ya sa abbanta ya amince ya bani ita." "Amin Ahmad, insha Allahu zai amince. Allah ya sa, amin." Ya miƙe. "Zan wuce, sai mun haɗu an jima. Oke?" Ya rako shi har gurin mota, sannan suka yi sallama. Dadi ma faɗa ya yi masa sosai, haƙuri dai ya yi ta bashi shi ma. Bayan isha ya yi ta kiran wayar ba a ɗaga ba, damuwarsa ta sake lunkuwa, sai wajajen 11:30 ya sake kira, sannan fa aka ɗaga. Wata irin ajiyar zuciya ya yi. "Ƙanwata, kin kyauta, na yi ta kiran wayarki, kika share ni ko?" "Ya haƙuri yayana, wayar ba ta tare da ni shi yasa." "Oke, ya gida, ya iyayenmu?" "Duk suna lafiya, suna ta godiya akan taimakon da ka yi mana." "Haba, ba komai, ba godiya tsakaninmu. Ina yayar taki?" "Tana gidan goggo, can za ta kwana." Shiru ya yi ransa ba daɗi. "Shikenan, sai da safe," ya faɗa cikin wani yanayi. Maryam ta ƙyalƙyalce da dariya. "La, yayana, wai da ka yarda?" "Saboda me ba zan yarda ba?" Ya faɗa yana murmushi. "Da wasa nake ma, gata, kin kyauta, amma zan rama." "Haba yayana, yi haƙuri, ai fa ba zan ce da ke komai ba, ba ni ita." Ta miƙa mata wayar tana dariya, tana karɓar wayar Maryam ta bar ɗakin ta koma falo. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki farin ciki na." Amal ta sunne kanta cikin filo kamar tana gabansa. "Zainab." "Na'am," ta amsa a hankali. "Don Allah ki mun magana, shirin nan naki yana cutawa zuciyata." "Ina wuni?" "Lafiya ƙalau. Ya gida, ya gajiyar tafiya?" "Alhamdulillah, ya naka?" "A'a, ai ni bana tare da gajiya tunda ina kallon ki, ko gajiya bana ji." Murmushi ta yi, bata iya cewa komai ba. "Ba dai wata matsala ko?" "A'a, ba komai." "Kin tabbata?" "Allah ba komai. Abba ne dai baya gari." "To yana ina?" "Ya je umura." "Allah ya dawo da shi lafiya." "Amin." Zai yi magana ya ji an fisge wayar, da sauri ya juya da niyyar masifa.
Dan ya san ba mai yi masa haka idan ba Amir ba. Ganin Daddy a gabansa ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba, musamman ganin yanayin fuskarsa. Cike da tsoro ya miƙe yana faɗin, "Daddy, barka da dare. Da wa kake waya?" Ya yi masa tambayar ba tare da ya amsa gaisuwar da yake masa ba. Zuciyarsa ta dinga halbawa da sauri da sauri. Cikin tsawa ya ce, "To, ko mai Daddyn Ahmad zai faɗa a cikin tsawa? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin abun da Daddyn Ahmad zai faɗa, sannan kuma da jin ci gaban labarin. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo. Ba zan manta da ci gaba da tunatar da ku ba, kar ku manta da yi mana comment da liking da kuma share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sabbin littattafai. Muna godiya sosai, kuma huta lafiya.